Insha Allah in uwa, kamar yadda kuka gan shi gashi nan, za a samu takarda sai a rubuta wannan sirrin. In an yi bismillah aka yi salati, sai a rubuta Allahumma bi haqqi Haruta wa maruta wa ma tahta shamsa wal qamara an tuharrik. Gashi nan dai qalbi falan ko falanatu. In an zo sai a sa sunan wanda ake so a kira shi za a fara sawa. Idan mace ce sai a sa falanatu wance kenan, bintu wance, yar wance. In namiji ne sai a sa falan wani bin wance, dan wance. Ila muhabbati gashi nan wani dan wance ko kuma wance yar wani, yan wance, haka za a sa dai. Sunan uwa ake amfani da shi, da sunan ana son da sunan wanda za a mallaka da sunan mahaifiyar shi, shi ma wanda zai mallaka da sunan shi da sunan mahaifiyar shi. Amma in ba sunan mahaifa to ba sai an sha wahala kan a rubuta sunayen. Don haka idan an rubuta shi gaba ɗaya aka kai ƙarshe, sai a samu turaren maƙulla azrak da luban zakar da jawur. Da jawur. Wannan turaren guda uku za a samu, sai a haɗa su guri ɗaya, ya ɗan ɗibi kaɗan kaɗan kowane sai a haɗa guri ɗaya, sai a turara da takardar da shi, a turara ta sosai, a sa a garwashi, a turara takardar da wannan hayaƙin turaren. In an turara shi ya turara sosai, insha Allah ta'ala kawai sai a sa takarda sai a naɗe layan. Sai a naɗe layan, an naɗe layan ita ma ƙara turara ta, ƙara turara ta sosai da wannan turarukan. To ya an gama kawai shikenan sai a naɗe, sai a je a samu bishiya bayan gari haka, ko cikin gari ma ba damuwa da za a iya sawa, sai a rataye wannan layan a ɗan sake tana reto, iska na kaɗa ta, kawai a tafi a batta. To wallahi insha Allah a jira a gani, cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai, duk in iska ta kaɗa wannan layan, Allah zai jefa maki tunanin wannan wanda ake so ya je gurin shi din, hankalin shi zai riƙa karkata gurin shi, bai da kwanciyar hankali har sai ya neme shi. Don haka wannan sirri yan uwa mujarrabi ne shi ma, a daure a jarraba, insha Allah ta'ala za a ji daɗin shi kamar yadda dai ake jin daɗin duka sauran sirrukan da muka sa. Tun da haka Allah duk sirrin da muke sa sai wanda zai kasance mun jarraba shi, mun san yana yi tabbas. To wannan ma haka yana yi shi ma, insha Allah a jarraba za a ji daɗin shi. Daga ɗan ƙaramin ƙanƙanin almajirin ku Zaharaddin Kimiyya daga garin Kaduna. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan yan uwa, kamar yadda na faɗa, wannan sirri ne na kiranyi wanda ake jawo da hankalin mutum akan shi. Mallaka ne kuma kiranyi, tunda dama kusan kiranyi yana tafiya ne da mallaka. Idan matan mutum ta juya mai baya zai kira ta da wannan. Idan miji ya juya mata baya za ta kira shi da wannan, ko ya sake ta ko bai tare da ita, ko a'a yana tana gidan shi amma bai kula ta, bai ma kwanciya da ita da wasu abubuwa makamantan wannan. To in ta yi wannan insha Allah za ta juyo da hankalin shi akan ta. Sannan kuma idan har yaro ya rabu da ubangidan shi, ubangidan yana son ya jawo shi, zai kira shi da wannan. Idan ubangidan ya rabu da yaron shi, yaron yana son kira ubangidan, zai jawo shi da wannan. Idan saurayi ya guji budurwar shi, za ta jawo shi da wannan. Idan budurwa ta guji saurayinta, zai jawo ta da wannan. Idan abokin harka ya guji abokin harka, zai jawo shi da wannan duka. Don haka wannan sirri ne wanda ake dai na kiran da jawo da hankali. Kuma wannan mujarrabi ne, wallahi na gwada shi ne ban san iyaka ba, kuma ko ina ganin ko kwanan nan ma zan ƙara yin shi. Kullum ina cikin yin wannan sirrin akai akai gaskiya. Kuma in dai ka ga ma sai dai jinkiri in kana da ƙarancin ijaba, amma da wahala ma a ce ka yi shi mutum bai zo ba, sai dai a dan samu jinkiri kila, amma yana da wahala ka yi shi a ce mutum bai zo ba. Amma in dai kana cikakken ijaba, wallahi wannan sirrin bai ma kai sati ɗaya insha Allah ta'ala. Za ka ga Allah zai karkato maka da mutum a gurinka da gudu, zai zo a fujajen.